Ka samu mace ta gari, yawancin rigimar da za ku yi ita so ne zai sa a yi rigimar, ba faɗa ne yake sa a yi rigimar ba. Wallahi so ne yake sa a samu rigimar. Shi yasa da an daidaita sai ya ga kamar ba a taɓa samun matsala ba. Kuma dole sai an samu matsala, dole dole. Kamar yadda Hausa ake cewa ai da harshe da hakori ma ai ana saba. Wani ba Allah ya kira budurwarsa, wacce kwana biyu ban ganki ba, wallahi ni nan ne ban ganki ba sai in ji kaza zan su ba zan yi wa. Ta ce a'a, ta ce ka ga wata ma faɗa na ni lokacin da ya faɗa mu yar mai dubur ce, na ga hankalin wannan yari. Na ce amma gaskiya in dai ba ta ka ta ɗore a kan wannan, to za ku zauna lafiya. Da yawa abin da mata suka rasa shine ba za a taɓa samun matsala. Shi yasa ana samun matsala sai ta yanke hukuncin da bai dace, saboda ita a tunaninta ba za a samu matsala ba. Gani take kai kamar wani mala'ika Jibrilu ne, kamar kaza ne, ba za ka taɓa yin laifi ba, ba kuma za ka taɓa yin abin da ba daidai ba. Sai haka daga zarar ta ga baka kawo mata kaza ba, sai a samu matsala, sai a yi ta rigima, sai ta ce ba ni takarda ta. Kana ba shi takarda, sai ta zauna a gurin ta faɗi ta saka ta ce ta shiga uku ta lalace. Ina fata an gane, saboda ai ta bata tunanin cewa kai kana da matsala ba, ba ta tunanin cewa za a samu matsala ba. To dole ne farkon abin da za ka yi wa matar ka matashi kuka shiga gida ka ce da ni da ke za mu iya samun matsala, da Allah in mun samu mu daidaita kanmu da kanmu, ba sai wani ya zo ba. Yawa mu shirya kanmu, mu wa kanmu wa'azi. Idan ni ne da matsala ba ki haƙuri, in ke ce da matsala ki bani haƙuri, a ci gaba da zama lafiya. Ina fata an gane karatu. A ci gaba da zama lafiya, Allah ya sa mu dace. Akwai wani bawan Allah, bari ba ku kissa wani bawan Allah guda ɗaya sai mu rufe da ita wata mu karasa hadisi na gaba. Shi ya kasance yana da abokinsa, tare suke, haka suke da abokin nasa, duk inda suke komai a tare. A lokacin da 'yar abokin nasa ta girma, sai shi wannan bawan Allah ya ji cewa bari ya aure ta. Ana zuwa ana samun mahaifin yarinyar da magana, sai ce gaskiya shi baya son wannan auren. Amma kuma ba zai iya hana ba. Aka tambaye shi me isa, ya ce saboda abotar da take tsakanin ni da wani ba na so ta. Ya ce na kuma san in aka yi wannan auren a yanayin mata za su shiga su fita yadda za a raba wannan auren. Cikin kaddartawa ta Allah subhanahu wa ta'ala aka yi. Ina fata an gane. Aka zo kuma da shi da matar suka kasa samun zaman lafiya, har ta kai ta kawo yakan iya kama ta ya zane kai, har ma yakan iya mata shegen duka ta fita ta koma gida. In aka dake ta ko aka samu matsala, baban zai zo ya ɗauko ta ya kawo ta gidan mijin ya ajiye ta, ya juya ya koma gida. Ba ruwansa da tunanin da ya faru ne aka yi kaza ne, ba zai iya ba da sauransu. Ya ce wata rana wannan mijin da matar ta masa laifi ya kama ta ya lakaɗa mata duka. Ta fito gida ta zo ta faɗa wa babanta. A daidai lokacin da babanta ya samu gaba, ya ɗauke ta a mota ya je ya salama da angon yana zaune a falo. Suka gaisa, ya ce wani, ya amsa, ya ce wannan ya ta ce, da Allah ga ta nan, duk ranar da ka kashe ta ka kira wani a zuwa yi mata sallar gawa. Sai ya juya ya hau mota ya tafiya sa gida, ya bar shi da ita a gida. Jim kaɗan bayan wani lokaci sai shi wannan mijin matar ya rasu. A daidai lokacin da ya rasu, sai yarinyar ta zo take gaya babanta bayan an gama makoki, take cewa ai tun ranar da ka ɗauko ni ka zo ka ajiye ni a gaban mijina ka ce idan na mutu ya kirawo ka a zuwa yi mata sallar gawa, tun daga ranar ya fara rashin lafiya bai warke ba har yau, saboda wannan maganar da ka faɗa ta da ke shi. Ina fata an gane. Haka dole ne mu taka tsantsan a aure. In ba haka ba, wallahi na jin za a ga gidan aure kamar gidan fim. Rigima ce ba ta mutum ɗaya ba, a haɗa da mata da miji, uban ya ya shigo, uban ango ya shigo, uwar amarya ta shigo, uwar ango ya shigo. Ana nan sai ka ji dangi su shigo, ku yi ta rigima, kuna kace na ce kuna kaza, sai kuma ka ji ne ƙarshe sai ka ji kuma sun shirya. Shi yana zaune da matarsa, ku kuna ta rigima a sama, kuna ta fim, su suna can da su da yayin su suna tattaunawa, suna cin abinci.
To dole sai ka yi saɓani, dole sai ka yi takatsantsan. Malam Daura ya taɓa faɗa wata kissa, yana kwamandan Hizba, wata ta kawo ƙaran mijinta kaza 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 da abubuwa, saboda tsabar abin da ya mala ya ce kama shi ma kurɗe shi bai, sai daga baya za a zo a kai ka kaza, ƙarshe a kai ka kotu a yi kaza da sauran. Ya kama aka kulle a sai aka ajiye, daga baya ana shirin za a je a kai shi kotu, alƙali ya yanke masa hukunci. Malam ya ce ƙarfe 1 ko ƙarfe nawa na dare sai ga matar kuma ta taho cinkis cinkis cinkis, ta dafo abinci ta kawo mijin wanda ta kawo shi aka kulle. Yana zuwa aka ce, "Malam, ai ga matar da ta dafo mijin ta abinci." Yana fitowa, ta kawo masa abinci kuma ta kawo masa abinci. Kaga a lokacin ta gane duk duniya ba wanda zai iya kula da shi, zai iya masa kaza ko waye da sauransu. Ba da ya ce ba wani abu da zan yi, ina fitowa sai na ce, "To kai kaga duk irin wannan rashin kyautawa da kai maka, ga yadda ta nuna maka ƙauna da soyayya, yanzu ba ta haƙuri." Mijin ne yake cewa ki yi haƙuri. Ba da ya ce kin haƙura? Ta ce Na fata Allah ya samu dace. Saboda haka tsakanin mace da miji sai Allah, sai Allah. Tsakanin mace da miji in ka shiga za ka kwaɓarka za ka iya yiwuwa, za ka iya samun matsala. Saboda haka duk yadda za a je a dawo, idan kai aure ka koyi ku tattauna da matarka ku yi maslaha. Amma wallahi duk gidan auren da ka ya ki zama kalau, to ba a iya tattaunawa ba. Amma in dai an iya tattaunawa, kirawo ta ku hau teburin sulhu, wallahi azim ba za ku tashi ba sai kun sulhu. Ai Allah ta ya ce hatta waɗanda aka ce su tafi sulhu na aure, in dai a zuciyarsu suna so a sulhunta, Allah zai daidaita tsakanin mata da miji, za a sulhunta. Amma in dai a zuciyarsu ba su tafi da nufin sulhu ba, ba za a yi sulhu ba. Shi yasa aka ce sai na Umar ya tura ku sulhun aure, kuka dawo kuka ce sulhu bai yi ba, za mu biye ku. Saboda Allah ya ce ina menene, in arada islaha yuwaffiqillahu bainahuma. In dai sun nufaci a sulhunta, Allah zai daidaita tsakanin mata. Kaga kuka dawo kuka ce ba sulhunta ba, ku ne ba ku nufata ba, ku nufata ba. Ku duba karin maganar Hausawa wacce take kusa da ilimi, suka ce me suke cewa? Da wannan dan wannan an tura tsohon banza. Ina fata an gane. Ana fara cewa ai ka ga wannan dan naka ne yi mata kaza, ya mata ce da wannan dan wannan kan gidan ma da dama shi baban nasa ma ya haka yake. Kaga tun yanzu ya ɗauki hanyar da ba za a yi sulhu ba. Kun ga sai Hausa suka ce wannan tsohon banza ne. Ina fata an gane. Duk wanda zai ba wa mace shawara ta wulaƙanta mijinta, ko ta fita daga gidan mijinta, ko ta musguna wa mijinta, wallahi azim ko shi ya haife ta ba baki ta ne wannan. Duk duniya ba ta da baki kamar sa. Haka duk wanda zai zo ya baka shawara ya ce ka musguna wa matarka, ko ka ci mata mutunci, ko ka yi kaza, ko mahaifinka ne, wallahi baya son ka. Wallahi azim. Don miji ba shi da wanda yake tunƙaho da shi sama da matarsa. Mace ba ta da wanda take tunƙaho da shi sama da mijinta. Ina fata an gane karatu. Ana samun matsala a sirrin kowa sai ya toni. Wani malamai suka ce duk wanda yake so asirinsa ya toni daidai da saƙon ɗaya, ya saki matarsa a saƙon ɗaya. In kana so asirinka ya toni daidai da awa ɗaya, ka saki matarka ta tafi ta awa ɗaya a wani wuri, sai asirinka ya toni. Abin da baka taɓa sani ba sai ka ji an faɗo shi. Haka ke ma kina barin mijinki zai bankaɗe miki asiri. Duk abubuwan da da yake dan kau da kai yake kaza, za ki ji sai ya feɗe biri duk, sai ya yi bayani dalla dalla, ai da ba kaza, da ba kaza, da ba kaza da sauransu. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya zaunar da mu lafiya a cikin gidajenmu ya kuma ba mu zuriya ta gari. Hadisi na gaba mun karanta wannan? Aha. Hadisin Ibn Abbas ko? Ne na ƙarshe ko ya kara. An Ibn Abbas annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Budurwa a bazawara afwan ita ta fi cancanta da kanta sama da waliyinta. Ma'ana ita ta fi cancanta ta zaɓi wanda za ta aura. Wane ya mun zan aure shi, sai a goya mata baya. Bai mun ba, ba zan aure shi ba, sai a goya mata baya, a bata shawara ta gari. Wal bikir tusta'mar, amma budurwa ko ana iya cewa an zaba miki wani. Wa idnuha sukutuha, in ta ba da Cewa ta yarda. Idan ba ta yarda ba, za ta ce ni dai baba a canja mu, sai a nema mata wani mutumin kirki sai a aura mata. Ina fata an gane. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. A wani lafazi yake cewa laysa lil waliyyu ma sayyid amrun, wali bai isa ya takura wa bazawara ya ce dole sai kin auruwa na ba. Wal yatimu tusta'maru, haka ita ma marainiya ana so a nemi izininta, a nemi shawararta, saboda ita marainiya ba babanta, ba mahaifinta, ba kaza. In aka zo aka ƙara dankara ta wani gida aka ce ta dole ta kaza, sai ya zama wahala, duniya za ta yi mata kunci. Amma aka dan nemi shawarar ta, aka nuna mata gashi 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 da sauransu, sai a samu sai a aurar da ita. Imam Abu Dawud da ya rawaito da Nisa'i da kuma ainihin Ibn Hibban. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, kala yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuzawwij al mar'atu al mar'ata, mace ba za ta aurar da mace ba, wala tuzawwij al mar'ata nafsaha, sannan mace ba ta aurar da kanta. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa rijaluhu thiqat. Imam Ibn Majah ya rawaito, Daraqutni ya rawaito, rijal nasa wanda suke sikoki ne. Kun ga kenan kamar yanda mace ba ta da wakilci, ba ta da walici a karan kanta, mace ba za ta iya zuwa ta daura a kanta aure ba. A zo taron daurin aure a ga wata da hijabi ta ce ta zo za ta ba da auren kanta, sai a ce ba ki da wannan ikon, ba ki da wannan dama. Haka ba za ta turo babata ko kanwa babata ta zo ta ce ni ce waliyar wance, zan ba da aurenta a kaza, ba za a yi haka ba. Ku dubi hikima ta musulunci. Yanzu dan Allah ya kuke gani da mata ne suke daura aure? Eh, sai an tafi a gurin wani daurin auren, haka za ku ce tabbas za a zo wani daurin auren da sai an tashi an yi kokawa an gama, sannan kowa ya ɗibi kayan sai ya tafi gida, a kuma ce an fasa daurin auren. Ku duba duk gabar da mata suke sintiri a aure, sai kun gana samun matsala a cikin ta. Mata suke kai lefe, sai ku gana rigima a gurin kayan lefe. A zo a zube, sai ka wata ta ce kamar kayan koli, shikenan sai ka ji dangin ango sun fara yadda magana ta yiwuwa ma wata ba a kawo mata kamar wannan ba, ai wallahi nawa kaza, sai ka ji an fara sa'ansa. A haka za a juya a tafi, sai su dawo su ja bakin su su shiru. Akwai wacce ta ce da aka gama zube kayan lefan, tana zuwa ta ce yar boko kamar wanci ita aka kawo wannan, wallahi ya ci mata mutunci. Sai ta ɗaga guda ɗaya haka ta ce ko kayan bacci na baya. Sai ta ƙara ɗaga wanda ce kayan ko zanen da na biyu haka, a haka ta kirge su gaba ɗaya. Ina fata an gane karatu. To yaya da a ce su ne za su yi wurin ɗaurin aure? Allah ya kiyaye. Wata sai ta fara faɗo ai ba shi da kuɗi, ai kaza ne, ai kaza ne, ana yi suna gulma, ana yi suna kaza, sai a ta samun matsala. To shi yasa ma ba a ba su jagoranci ba, ba a ba su walici ba. Sannan mace ba ta da tunani da hankalin da za ta iya zaɓar wa ɗanta mace ko ta zaɓar wa ‘yarta miji. Babban abin da ya jefa mu cikin tashin hankali a yau, iyaye mata su suke zaɓar wa ‘ya'yansu maza, su suke zaɓar wa ‘ya'yansu maza matar da za su aura, sai su zaɓar wa ‘yarsu miji. Wannan shi ya jefa mu a cikin tashin hankali. Na farko, a kulle take a gida. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mace naqisatul aqal wad din, hankalinta tauyayye ne, addinin ta ma tauyayye ne. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya za a ce ya aka ya zama hankalinta tauyayye, addinin ta tauyayye? Manzo Allah ya ce in an zo shaida, ce aka ce a samu mutum ɗaya, idan ba a samu ba a samu maza guda biyu, su suke daidai da mutum ɗaya. Ya ce wannan ba yana nuna tawayar hankalinta ba? An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga hankalinta tauyayye ne, za ta iya mantawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta yi al'ada ai ba ta sallah, ba ta azumi. Ya ce wannan kuma shine nukusana cikin addinin ta, addinin ta ma tauyayye ne, naqisatul aqli wad din, hankalin ta tauyayye ne, addinin ta tauyayye ne. Saboda haka mace ba za ta iya yin jagoranci ba, ba za ta iya zaɓar wa ƴarta miji ba. Kai namiji, kai ka san halayyar maza, kai kake tafiya a cikin unguwa, ina suke zuwa, ina suke dawowa, ina kaza, kai ne za ka iya gane cewa wannan mutumin kirki ne, zan ba shi ɗata, wannan ban yarda da tarbiyyarsa ba, ba zan ba shi ɗata ba.
Ala wazanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Duk wanda kuka yadda da addinin sa, kuka yadda da ɗabi'unsa, ku daura masa. Amma duk wanda ba ku yadda da addininsa ba, ba ku yadda da mu'amalarsa ba, kuka ɗaura masa aure, to fitina za ta ta faruwa a ban ƙasa. Ita kuma muke ta gani a yau. Saboda haka wajibi ne iyaye a karɓe wannan ragamar daga hannun mata, kamar yadda shari'a ba ta ba su walici ba, ku aka ba wa walici. To bai kamata ku ce su za su yi komai kaɗai sai ranar ɗaurin aure za ka sa babban riga ka ce kai ne wani ba. Ina fata an gane, ba za ta aurar da kanta ba, ba kuma za ta wuce ta aurar da wani ba. Shari'a ba ta ba ta wannan ba. Ko aka ba wa dama cewa ka aurar, ka yi kaza haka haka da sauransu. Allah ya sa mu dace. Wani hadisin Ibn Majah ya rawaito da Imam Daraqutni, rijaluhu siqat, wanda suka rawaito shi siƙoƙi ne. Kuma nan za mu dakata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum salam. Kafin afwan, na zuwa. Kafin a kira sallah da ya tambayar, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wa karatu ko da'awar ma gaba ɗaya za mu ce albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara mana da kuma ƙara mana nasara akan nasara. A farkon lamari abin da aka fara shi ne a ƙirƙirai group na WhatsApp. Wasu bayan Allah suka zauna suka ƙirƙira, suka dingi tura karatuttuka. Tun lokacin da aka ƙirƙiri group ɗin har yau ɗin nan, da an yi karatu za a ga an tura shi a ciki. Mutane ɗaruruwa suna saurara, wasu ba a Kano ba, wasu ma ba a Najeriya ba, suna bibiya. Kuma ko da sun ga ba a sa ba, sukan iya tuntuɓar cewa ya ba mu ga karatu ba kwana biyu, ya kaza da sauransu. To Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin mizanin su na kyawawan ayyuka. Bayan na aka zo aka fara samun wasu suka fara kirkirar wasu tashoshin reshe na wannan, na Facebook, na YouTube, na kaza da sauransu. Kuma tun lokacin da suka samar da su har zuwa yau ana sanya karatuttuka, kuma al'umma ɗaruruwa dubbai suna amfana da abin da ake sawa da sauransu. Sai akwai wanda ni ban ma zai san shi ba, amma ya taɓa gaya mun a waya, shi a Na'ibawa yake, sai ya tashi daga Na'ibawa ya canja, ya tafi, ya tashi daga Kano ya koma Kaduna ko makamancin haka, amma yana bibiyar karatuttuka ta social media wanda ake sawa da sauransu. Na ji daɗin hakan sosan gaske. To alhamdulillah, yanzu ga shi Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu da wani bawan Allah, shi ma'aikacin gidan rediyo ne, dama kusan aikin su ne. Sai ya zo yake cewa zai shigo cikin harkar domin a ƙara ɗaukar abin sosan gaske. Kusan duk irin wani ci gaba da ake gani an ƙara samu a yanzu, kusan gaskiya da taimakonsa da kuma gudunmawarsa sosan gaske. Yana halartar karatuttuka, dan yau ma ya ce zai zo, ban sani ba, wani Allah wani uzurin da ya tare shi. Yanzu ga shi a yau mun samar da abin da zai rinka ba mu data, insha Allah karatu ana yin sa live, ana yin karatu a nan sai ga ɗaruruwa kuma suna wani gurin su ma sun ajiye wayarsu ko makamancin haka, suna kallo, suna saurara da sauran. Sannan an buɗe tashoshi wajen guda sun kai biyar wanda muka buɗe da kusan su ma duk za a ci gaba da tura karatuttuka. Daga an gama kawai za a tura duk inda mutum ya masa sauƙi sai zai je ɗauka ya ci gaba da gani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kusan za mu ci gaba da aikin, kuma za a ci gaba da ɗauwara shi. Duk wani abu da ya zo na ci gaba za a yi ƙoƙari a shigar, duk wani kaza na ci gaba za a yi ƙoƙari a shigar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Har a wasu lokutan ma yana gutsuran wasu abubuwan yana sanyawa a gidan rediyo lokaci bayan lokaci. Saboda matashi ne kuma yana da ruhin addini haka, duk wani abu da zai isar zai zama faɗakarwa ga mutane, sai ga yana hankalinsa yana kaiwa zuwa ga haka sosan gaske. Allah subhanahu wataala ya taimake shi da sauran wanda suke taimaka masa ya kuma ba su ƙwarin gwiwa. Daɗin irin wannan shine duk lokacin da ka zo ka ɗauki karatu sai ka sanya, ko da fa ka mutu ya zama maka kamar sadaqatul jariya, don kai ne ka isar da karatun zuwa ga mutane. Duk wanda ya saurara ya amfana da shi, ko kana kabari sai Ubangiji subhanahu wataala ya kai maka ladan wannan abu. In mutum ya saurara, yi aiki da abin da ya saurara, ba iya ne wanda ya karanta ne zai samu lada ba, har kai da ka isar da shi zuwa ga al'umma, kai ma Ubangiji subhanahu wataala zai baka ladan cewa ka isar da ainihin wannan karatu. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya sanya wa abu albarka.
Allah kuma ya ba mu juriya ya kuma ba mu ikon faɗar daidai da kuma tsayawa akan daidai da kuma kira zuwa ga daidai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum